Darasinmu na yau zai koyar da mu yadda za ka yi organizing na letanka, wato yadda za ka shirya letanka. Abu na farko da za ka fara a letter writing shine address of the writer and date. Kamar yadda muka ambato su, features nata guda takwas ne. So feature na farko da za ka fara amfani da shi shine address of the writer and date. Wannan shine na farko. Ya za ka rubuta address naka? Address naka kana da hanyoyi biyu ko uku yadda za ka rubuta shi. Akwai address ɗin da za ka rubuta shi wanda a ƙarshen kowane layi akwai comma. Akwai kuma wanda za ka rubuta shi babu comma kwata-kwata, amma a ƙarshen address naka bayan ka rubuta Borno State, in a Borno kake, in a Kano ne ka sa Kano State, in a Kaduna ne, in ma a ina ne, bayan ka rubuta ta za ka sa full stop. Akwai sannan kuma bayan ka rubuta date za ka sa full stop. Wannan na ɗaya kenan, na biyu kenan. Sannan na uku kuma akwai yadda za ka rubuta shi ma gabaki ɗaya ba punctuation, ba full stop, ba comma. Wannan hanyoyi kenan na rubuta address of the writer and date. Ga misali nan na wannan address ɗin na kawo mana. Misali ga shi na layin farko, kamar yadda kuke gani, za ku ga an rubuta University of Maiduguri, University of Maiduguri, comma PMB 1069, PMB 1069. Kamar yadda za ku gani, a gaban P na sa full stop, a gaban M na sa full stop, a gaban B ma na sa full stop. Sannan kuma bayan na saka wannan lambobin za ku ga na sa comma. Sai a layi na ƙasa na saka Maiduguri, Maiduguri. Da na saka Maiduguri sai na sa comma, a ƙasa kuma sai na saka Borno State. Bayan na saka Borno State, so gashi nan kamar yadda kuke gani, sai na saka full stop. Sannan a date ina, kamar yadda ga date nan kuna gani, 15th August, comma 2020, 15th August 2020. Sannan ku lura a wajen rubuta 15th ɗin nan, TH ɗin kar ku sa shi a sama. TH ɗin kar a sa shi a sama, a sa shi a daidai da wannan 15 ɗin nan. 15th August 2020. 15th August, comma 2020, full stop. Sannan kuma abin da za ku lura shine a University of Maiduguri, U ɗin na yi ta capital letter, M ɗin ma na yi ta capital letter. Mun gani, amma O ɗin, OF ɗin sai na yi small letter. So wajibi ne kowane noun a address, kowane suna dole ne sai ka rubuta shi, sai ka fara rubuta shi da babban baki. Sannan PMB, ma'anan PMB shine private mail box, private mail box. So sai aka rubuta shi ne a matsayin acronyms P dot M dot B dot, sai me 1069, sai muka sa kuma sai na zo ƙasa na rubuta Maiduguri. Maiduguri ma dole ne za ka yi capitalizing na wannan M ɗin. Kowane local government kake, za ka yi capitalizing na wannan M ɗin. Sai kuma na ƙarshe sai ka rubuta Borno State. Borno State ma za ku gani na yi capitalizing na B, sannan kuma na yi capitalizing na S, sai na saka full stop. Da na zo date ma, kamar yadda kuke gani, na sa 12th and 15th, 15th TH, gashi nan za ku rubuta. Sai August, shi ma August gashi nan na yi capitalizing na A ɗin, sai na yi comma, sai na sa 2020. So haka za ku rubuta address idan da na makaranta za ku yi amfani kenan. Sannan akwai layi ɗaya, wato akwai space tsakanin address da kuma date. Za ka bar space saboda ka bambanta tsakanin address naka da date naka. Za ka bar space kamar layi ɗaya. Sannan wannan letter idan ƙasar waje za ka tura ta, bayan ka saka sunan state ɗinka, misali Borno State, a ƙasan za ka saka Nigeria. Amma wannan letter ga wanda za su tura ta ƙasar waje, kamar za ka tura Makka ko za ka tura Chad ko za ka tura Senegal ko Morocco ko wani ƙasa dai inda za ka tura, to sai ka sa sunan ƙasarka, wato sai ka sa Nigeria kenan. Idan kuma da home address za ka yi amfani ba da school address ba, so da farko za ka saka lambar gidanku. Misali mu ce lambar gidanmu shine number 14. 14, comma, misali sunan line street name na biyu shine street name, duka a layi ɗaya za ka rubuta street name 14th, comma Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Street, comma Gwange 1, comma Maiduguri, comma Borno State, full stop. Wannan yadda za ka rubuta home address kenan. A layi ɗaya za ka rubuta da house number ku, wato da lambar gidanku da kuma sunan layinku.
Sannan sai ka rubuta sunan anguwanku gaba ɗaya, ward naku. Sannan sai ka rubuta sunan local government da kake ciki. Sannan sai ka rubuta sunan jihar ka, sunan state naka kenan. Wannan haka za ka yi amfani da home address. Shi ma kana da dama ka yi comma, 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 sannan ka yi full stop na kowanne. Kana kuma da dama ka rubuta shi kamar haka, babu comma, babu full stop, ka bar shi haka, duk an yarda. Sannan shi ma kowane suna, kada mu manta, za mu fara shi da capital letter. Kamar wannan da na ce 14 comma Sheikh, ka gani S na yi capital nata, Sharif shi ma S na yi capital nata, Ibrahim na yi capitalizing na I, Saleh na yi capitalizing na S, Street shi ma na yi capitalizing na S. So kowane suna za ka yi capitalizing nashi, haka tsarin yake. Sai kuma ka saka date. Sannan abu na biyu, akwai abin da muke kira slanting address. Shi slanting address shi ma kamar yadda gashi nan kuna gani, haka za a rubuta shi. Amma ga masu jarabawa bana ba su shawara su yi amfani da slanting address, saboda slanting address yana da waɗansu matsaloli. Matsalar shine akwai namban da ake so a zana, akwai yadda ake so a zana. Dole ana so a cire triangle a slanting address. Za ka fara rubuta address naka, kamar misali gashi nan sai Department of English, Department of English, comma, sai na bar space, da na zo layin ƙasa na bar space kaɗan, sai na rubuta Faculty of Arts, comma, sai na ƙara barin space, da na zo layin ƙasa sai na ce me? University of Maiduguri. Sai na bar space, da na zo layin ƙasan sai na rubuta Maiduguri. Sai na ƙara barin space, sai na rubuta me? Borno State. Sai na saka full stop. So slanting address, sannan in ka zo rubuta date kamar haka ne, da layinka na farko da kuma layinka na date na ƙarshe za su zo center. Sannan kuma su waɗannan za su zo ne a kwance, wanda idan da za a saka rula a zana kamar haka, babu wanda zai taɓa kowanne, za su tafi straight. So slanting address kada ku yi amfani da shi exams, kada ku yi amfani da shi a exam. Sannan kuma shi outdated one ne ma, yanzu ba amfani da shi, an fi amfani da na farko da na farko. Sannan wajen rubuta date, shi ma date akwai matsalolin shi. Yanzu misali a formal letter, kamar yadda na rubuta muku da farko, za ku rubuta 15th August 2020, haka an karɓa, an yarda da shi. Amma ba zai yi ka sa misali ka sa 15/08/2020 ba a formal letter, babu. Ko kuma ka sa 15 hyphen 08 hyphen 2020, shi ma wannan babu, ba za a karɓa ba. Ko kuma ka sa 15th slash 8 slash 20, shi ma wannan duka haramun ne ka yi su a formal letter. Sannan kuma an kana da damar ka yi amfani da date a American style ko kuma British style. British style shine wanda na ba mu, 15th August 2020. American style kuma suna fara da sunan wata ne, August 15th 2020. Wannan shine American style. Amma mu da yake muna amfani da British, za mu yi amfani da British. Amma in ka yi amfani da American din ma ba laifi ba ne, amma dai ka yi amfani da British din ya fi, saboda su muke kwaikwayo. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai kuma mu kasance da ku a darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.